فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسر، فذكر إن نفعت الذكر، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. Jama'a da kyau. يا رب صل
على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا، طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وحي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Alhamdulillah, ga shi bana ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya cika sa ni'imarsa gare mu, ya raya mu, ya kawo wannan lokaci mai albarka, ya ara rayuwar, ya ni'imta da lafiya, ya kuma tabbatar da digadiganmu akan wannan fage na hidimar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda duka wannan albarkacin magabatan ne waɗanda muke cin arzikinsu, muke shan inuwarsu, muke margin-margin a cikin alkhairansu da albarkatansu. Maulana Amirul Jeshi, wanda a bana ya cika shekara 23 da wafati, ga kuma ita Sayyidatuna Ummul Anwari, Sayyidatuna Zinatuddin, wacce a bana ita kuma za ta cika shekara 4 da wafati. Wanda insha Allah daga yanzu ina sanar da 'yan uwa da sauran masoya, insha Allah rana ita yau za mu yi addu'ar cikar Mahaifiyar tamu baba shekara 4 da wafati insha Allah. Juma'a mai zuwa insha Allah. Juma'a farko a cikin Ramadan da bana insha Allah. Allah nuna mana, Allah ya ba mu albarkacin su, ya sabunta musu rahama. Kuma saboda gamewar alkhairin da albarkantuwa da munasabar da kuma watan, shi ma liman za mu haɗo da shi a cikin wannan addu'o'i, tare da cewa shi ba a watan Allah ya masa wafati ba, a Muharram shi Allah ya karɓe shi. Shi ma insha Allah a banan zami shi kuma za mu haɗa a munasabar addu'ar baban, munasabar addu'arsa ta shekara 3 shi kuma da wafati. Da sauran 'yan uwa, musamman yayi yaya Hajaru, yaya Habashiya, wanda yanzu ban kiyaye shekarun da suka yi da wafati ba. Yaya shekara ta 20 ko? Yaya Hajaru. Yaya Habashiya ce ban kiyaye. Eh? Za ta yi? In dai kuka lissafa kwa gaya mun. Kar a yi abin da ka. Ta dai jima da wafati ta.
Ta fi 40. Ta fi 40.
Ta haura 40. Allahu akbar. Ni ne mata zaman ɗaki. Kuma a haihuwarta ta fari Allah ya mata shahada. A munasabar haihuwa ta yi wafati, ta yi shahada. Allah sabunta rahama gare su baki ɗaya, ya ba mu albarkacinsu, ya ba mu guzurin tare da su. Kuma ita ma wannan makaranta ta Kitabu Shifa, yau da shigowar ta hannuna, wato daga sanda Amir Jeshi ya danƙa ta a hannuna, a bana muke cika shekara 29. Yanzu wannan shekarar karatun da nake na bana, karatu nake na Ashifa na shekara ta 29 a gidan Kadiriya. Ina fata Allah ya raya mu ya kai mu shekara mai zuwa mu yi biki mata ya sara bikin godiya ga Allah a bisa cika ni'imarsa gare mu da ya ta cika shekara 30 da fara karatun Ashifa wanda malam ya danƙa mu na maye shi a kai nake gabatarwa. Amin, amin, amin. Kuma wannan littafi, kamar da Maulana Aminu Jeshi yake faɗa, shi Kitabu Shifa, malam ya karanta shi, ya sauke, ya karanta, ya sauke, ya karanta, ya sauke a wajen merenansa, malaminsa, shehunsa, Shehu Ibrahimu na Tsugune. Malam yana cewa ya sauke shi a gaban malam na Tsugune sama da 40. Kuma shi malam shi ne ya komo da karatun Kitabu Shifa ɗin nan. Da asalin shi malam na Tsugune shi yake yin karatun Ashifar a gidan sarki. In zai je malam ya ce yana yafa da gwadansa, shi yake riƙe Ashifar ta malam na Tsugune, yake raka shi gidan sarki ake karatun. Kuma Allah ya nufi wannan alkhairi, Allah zai kafa shi a nan gidan Ƙadiriya, ya tabbatar da shi a wannan farfajiya mai albarka, inda shi malam ya assasa karatun, ya dasa shi, ya kafa shi a wannan gida mai albarka, wanda ba zan iya sanin a yanzu shekara nawa kenan da assasawar malam da karatun a wannan gida mai albarka ba. Kuma kwa iya kiyastawa cewa shekarun da sun miƙa, tunda ni kaina da ya kallafa da ni a kan makarantar ta Kitabu Shifa, gashi yau shekara 30 ba ɗaya ina gabatar da wannan karatu. Kuma wataƙila malam ya shekara nawa yana yi kenan. Kaga wataƙila alal ƙalli ba za a gaza shekara 40 malam yana yi ba. In ka ɗauko In muka yi wannan shaci faɗin, muka yi kiyasin aƙalla ma da ya shekara 40 yana yi kafin ya danƙa mun. To ka ɗauko 30 ba ɗaya ta wata ƙariban wajen shekara 70 ake magana da fara karatun Kitabu Shifa a wannan gida mai albarka. Me 40 muka sha, to me yawa malam ya yi 50 ma yana yi. Kaga in 50 malam yana yi, zancen shekara 80 ake yi da wato assasa karatun Kitabu Shifa a wannan gida mai albarka. Amin. Alhamdulillah, na samu albarka wannan karatu, albarka wacce ba za ta misaltu ba. Mafi girman su irin buɗe-buɗe da baye-baye waɗanda Allah yake ƙyasawa a ƙirjina, da kuma muwafaƙa da Allah ya yi, ya zama Allah ya zaɓo min hidima a janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, ya zama ni Allah ya zaɓa wannan fagen, ya zama ni ne zan dinga wannan sukuwar a fagen hidima ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Wanda wannan albarka ce da alkhairi wanda ba za su misaltu ba. A wajen wannan shine gaba da komai. Kuma ina sa rai albarkacin wannan hidima da Allah ya zaɓa min, insha Allah, Allah ba zai taɓar da ni ba, wala a duniya wala a lahira. Insha Allah. Insha Allah, gaba ɗaya muna cikin wannan tarago na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, duniya da lahira. To na karanta wannan littafi a wajen Maulana Amirul Jeshi, karatu na tahqiqi da tadqiqi. Na yi cikakkiyar sauka guda ɗaya a gaban malam. Kuma karatu wanda ake yi da ni na shekara-shekara na Kitabu Shifa, to tun daga sanda ya zama zan iya zuwa in zauna a tare da malam a karatun Kitabu Shifa ɗin, tun daga wannan lokaci ban taɓa fashin makaranta a Shifa ba wacce malam yake gabatarwa. Haka ba zan iya sanin iya adadin shekarun da na yi ina sauraron karatun da malam yake na Kitabu Shifa ba, bari na iya ƙiyasta sauka nawa kenan na samu kuma a wannan makaranta faffada da ake yi ta kowa da kowa a wannan farfajiya mai albarka. Amma dai alhamdulillah, na daɗa samun wannan gado irin yadda malam ya zama shi yake riƙe a shafar malam na tsuguni, yake raka shi gidan sarki, ni kuma sai na zama ni nake riƙe a shafar ta malam, ni nake tafe da ita, ni nake tare da shi, ina hannun damansa a duk sanda ake karatun a shifa, ni nake halartar masa da tun daga kan littafi zuwa kan tabarau da yake dubawa ko sharhohi na ashifar da wani zubin yakan buƙata. Alhamdulillah, duka ina gode wa Allah akan wannan alkhairai da waɗannan baye-baye. Kuma shi ya karanta wannan littafi na Ashifa a wajen shehunsa mai rainansa, Shehu Ibrahim na Tsuguni, kamar da na gabatar. Shehu Ibrahim na Tsuguni ya karanta wannan littafi, ya riƙe shi a hannun shehunsa, malaminsa, Shehu Yunusa Curomawa. Shehu Yunusa Curomawa ya karanta kuma ya karɓa daga hannun shehunsa, mahaifinsa, Shehu Abubakar Curomawa. A to, Shehu Abubakar ɗin ne ya karɓa a wajen Shehu Yunusa. Shehu Abubakar shine malamin Shehu na Tsuguni a Kitabu Shifa, shi kuma ya karɓa a hannun malaminsa kuma shehunsa, Shehu Yunusa Curomawa. Shehu Yunusa Curomawa shi kuma ya karɓa a hannun nasa shehun, a hannun nasa malamin, Shehu Abubakar ɗan mai farar ƙasa na unguwar Darma. Shehu Abubakar ɗan mai farar ƙasa shi kuma ya karanta ya riƙa daga hannun nasa shehun, nasa malamin, Shehu Alƙali Musa Gero, wanda ake laƙabi da Abokin Sarki. Alƙalin alƙalai Shehu Ibrahim Musa Gero shi kuma ya karanta a hannun shehunsa da malaminsa, Shehu Muhammadu Ba'awi, wanda wasu ke kira da Ba'ato. Shehu Muhammadu Ba'awi ya karanta ya riƙa a hannun nasa shehu, a wajen nasa malamin, Shehu Abdullahi Athiqa. Shehu Abdullahi Athiqa shi kuma ya riƙa ya karanta a wajen shehunsa wanda ya shigo mana da littafin Ashifar. Ka iya cewa ba Najeriya ba, yammacin Afirka baki ɗaya shi ne shigo da ita, Shehu Muhammadu Tunisi, Shehu Muhammad Zaharuddin, wanda aka fi sani da Shehu Muhammad Zahara, wato Shehu Wali Mai Kargo, wanda kabarinsa yake a nan a Goron Dutse. Ga makabarta nan shahararriya, makabartarsa, makabartar Goron Dutse, makabartar Wali Mai Kargo. Allah ba mu albarkacinsu, ya saka musu alkhairi. Shine a nan ya zo girka babbar makaranta ta ilimin hadisi da sunna da sira ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce a duk yammacin Afirka ba a taɓa makarantar hadisi ta Sayyidina Rasulullahi irin wannan makaranta ba. Ba kuma taɓa samun makarantar da Allah ya sa mata albarka, ta haifa, ta yaye, ta wanzar da hasken Sayyidina Rasulullahi a wannan nahiya tamu ba, kamar wannan makaranta ta Shehu Muhammadu Tunisi, wato Shehu Wali Mai Kargo, wanda shi kuma ɗaya ne daga shehunan ɗariƙar Ƙadiriya na lokacinsa, wanda ya taho daga nahiyar arewacin Afirka, da ƙasar Fagila, da haka da kuma a Barzaura, da haka a nisbarsa ake kiransa Albarzauri, kuma ake kiransa Alfagiri. Tana nan a nahiyar ƙasashen nan tsakanin su Libya da Tunis, a wannan nahiyar yake asalin ƙasarsa da ya taso daga can ya taho nan. Kuma bayan kasancewar sunansa Muhammadu, kuma ana yi masa alkunya da alkunya za mu kira ko laƙabi, laƙabi kenan za mu kira. Ana yi masa laƙabi da Abdul Jabbari, shi Shehu Mai Kargo. Sunansa ba Muhammadu kurum ba, Muhammadu kuma Abdul Jabbari. Haka sunansa yake, cikakken sunansa kenan. Zan isa da tarihansa da ne ta kaitarwa shekaru aru-aru da suka gabata, kamar da muka riƙa daga Maulana Aminu Jeshi, ba sai na maimaita su ba. To shi kuma Shehu Muhammadu Tunisi ya karɓa da isnadinsa zuwa ga shehun shehunan zamaninsa, karam da masana a sanin sunna da sira ta bakin Allah sallallahu alaihi wasallama, Shehu Abul Abbasi, wasu kuma su ne masa alkunya da Abu Ja'farin Ahmadu Al-Gharnati, ɗaya daga cikin manyan na hannun daman Shehu na Alƙali Iyad. Ɗaya ne da cikin manya-manyan almajiran Shehu na Alƙali Iyad, wanda ya karɓi wannan littafi, ya cira, ya rawaice shi daga hannun mai littafin da ɗumi-ɗuminsa a lokacin da aka yi littafin, aka gama ƙera littafin na Kitabu Shifa daga hannun Shehu na Alƙali Iyad Ibn Musa Al-Yahsubi. Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya, Allah ba mu albarkacinsu. Kuma shi alƙali ya wallafa wannan littafi musamman akan bayanin haƙoƙin shugaba, inda ya kira shi da Ashifa fi ta'rifi bi huquqil Mustafa. Waraka, wato shine laƙabin da ko taken da yayi wa littafin nasa, Waraka. Waraka, to me manufar shi littafin na Waraka? Ya ce ya yi shi a cikin sanar da al'umma haƙoƙin Sayyidina Rasulullahi zaɓaɓɓe cikin bayin Allah, Al-Mustafa min ibadillahi. Wanda wannan babi ne gabanin Shehu na Alƙali Iyad, ba wani malami a iya abin da ne tsinkaye ko na ci karo da shi ko na taɓa ji ko na taɓa karantawa, ban san wani malami da ya riga Shehu na Alƙali Iyad da sukuwa a wannan fagen ba, fagen fayyace da bayyanar da haƙoƙin Sayyidina Rasulullahi ga al'umma. Wato irin abubuwan da Allah ya wajabta ga bayi wanda yake so su yi ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Irin yadda Allah tabaraka ta'ala yake da haƙoƙi a kawunanmu a matsayinmu na bayinsa, A matsayinsa na mahaliccinmu, to kuma Ubangiji ya wajabta wasu haƙoƙi na masoyinsa, na ma'aikinsa, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda Allah ya farlanta su, ya wajabta su a bisa wuyayen ɗaukacin bayinsa, wanda babu wani bawa da Allah zai rangwantawa, babu wani bawa da Allah zai yafewa idan ya sakaci ko ya wasa a wannan haƙoƙi da suka wajaba wa Sayyidina Rasulullahi, ya zama Allah ya caji mutum da tauye wani koda guda ne daga haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi sallama, to mutum ya riga ya gama yawo. Duk wanda Allah ya kama shi da wannan laifi, to ya halaka ya gama. To don guje mana rubtawa a cikin wannan halaka, a cikin wannan musiba da wannan bala'i, Shehu Alƙali Iyad da ya hanga ya hango bai ga cewa magabata sun ba wa wannan matsala haƙƙinta, sun ware ta da talifi, sun fito sun fayyace ta, sun kasa a faifai, sun yi al'ummar musulmi bayani gamsasshe game da haƙoƙin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi Allah ya kimsa masa, ya saka masa, ya ɗau alƙalami, kamar da kuma yake faɗa a cikin littafin ma, duk abin da muka gani ya a cikin Kitabu Shifa ɗin nan, yana izinarsa cewa gashi nan dai a karɓa ne da haƙuri. Irin abu ne da Bahaushe yake cewa wai da babu gara ba daɗi. To wai Ashafa duk wannan hidimar da ya Ashafa, shi ba haka ya so ba. Wannan dai kamar wata 'yar gayona ce, wani ɗan somin taɓi ne, waɗansu 'yan kanun labarai ne na matsalar, saboda uzurai da suka sha gabansa, larurori da suka jinkire shi, suka dabaibaice shi, suka hana masa cikakken lokaci da cikakken 'yanci da zai tsaya ya irin sukuwar da ya so ya yi a fagen. Shine dai a gurguje a gurguje ya ɗan gagganda ya tarkato ya mana wannan littafin da a yau da yin littafin Ashafa magana shekara 1000 ake yi. To da Shehu Alƙali Iyad ɗan ƙarnin 5 ne, mu kuma a yau 'yan ƙarnin 15 ne. Shi kuma littafin Ashafa littafi ne wanda an yi shi a ƙarni na 5 na hijirar manzon Allah. Haka yau da yin littafin Kitabu Shifa magana shekara 1000 ake yi, amma gashi nan kamar yau aka yi shi, sabo kar da shi. Da littafi nawa ake yi a duniyan nan? Miliyan nawa ake, miliyoyi ake da littafi a bayan ƙasa a duk shekara, amma wa ya san da su? Wa ya taɓa jin su? Amma ga littafin da ya shekara 1000 da yi, Allah ya karɓe shi, ya sa masa albarka, ya wanzar da shi, ya ba shi karɓuwa wajen al'umma. Inda duk za ka taka a yau a bayan ƙasa, daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, ba inda ba za ka tara Kitabu Shifa ya riga ka ba. In dai ana la ilaha illallah, ana Muhammadu Rasulullahi a wannan nahiya, to ko za ka samu akwai Kitabu Shifa. Da aka bai yi shi don ya mana bayanin wato tarihin rayuwar manzon Allah, tare da cewa irin ambaliyar da ya yi ta ilimi, musamman na sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai maka wuya ka samu wani littafi da ya tattarar da bayanai na tarihin rayuwar manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama kamar da littafin Ashifa ya tattara. To amma wannan duk tsintuwa ce, saboda asalin littafin ba a yi saboda bayanin tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi saboda bayanin haƙoƙin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Irin azanci da hikima da Allah ya kimsa wa Shehu na Alƙali Iyad, shine ya tsaya tsaye tunani ya ga to kafin ya tsinduma tsindim cikin bayanin haƙoƙin, abu kaza yana daga haƙƙin ma'aikin Allah, abu kaza yana daga haƙƙin shugaba, abu kaza yana daga haƙƙin shugaba. To kafin ya tsinduma a cikin wannan bayanin, sai ga to ya fara yi mana bayanin waye ma'aikin Allah, yaya ma'aikin Allah ɗin yake, shi akan kansa manzon Allah yaya yake, sannan kuma Sayyidina Rasulullahi yaya yake a wajen mahaliccinsa, yaya matsayinsa yake a wajen Allah, ya girmansa yake a wajen Allah, ya darajarsa take a wajen Allah, ya kusancinsa yake zuwa ga Allah. Shine ya ga Ya zama wajibi a fara yi wa al'umma shimfiɗa, a fara yin sharar fage da waɗannan muhimman bayanai da suka danganci Sayyidina Rasulullahi kafin a tafi a yi gadu-gadu a cikin bayanin haƙoƙin na Sayyidina Rasulullahi. Ne fara mana da bayanin darajoji da girmame-girmame da matsayi irin waɗanda Allah ya keɓanci Sayyidina Rasulullahi da su. Sannan ya gangara ya tafi kan bayanin yaya manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama yake, ya ɗabi'unsa suke, ya halayensa suke. Saboda in an tashi za a yi mana bayanin haƙoƙinsa, a jeranto mana list na abu kaza haƙƙinsa ne, abu kaza yana daga haƙoƙin da Allah ke nema da gare mu a gare shi. Musan shi wanda ake cewa yana da wannan haƙƙi, akan wa ma ake yin magana. Mu fahimci gwargwadon abin da Allah zai nufa mu fahimta a tare da shi na girmansa da darajarsa da kusancinsa ga Allah da irin ƙaunar da Allah yake yi gare shi. Wanda wannan shi zai taimaka a lokacin da aka zo amin ana bayanin haƙoƙin nasa, kowa ya kasa kunne ya san ba magana ake ta ordinarin mutum ba, ba magana ake ba ma ordinarin mutum ba, ba ordinarin annabi ake magana a kansa ba, ordinarin manzo ake magana a kansa ba, ƙololuwar ƙololuwa ake magana a kanta, ƙololuwar bayin, ƙololuwar annabawan da manzannin ake magana a kansa. Daga in an tashi an fara mana bayani akan haƙoƙinsa, to kowa ya shiga taitayinsa, ya kintsu, ya nutsu, ya san haƙoƙin ma ake masa bayani a kai. In kuma ka ji an gaya maka haƙoƙin nasa, to ka san kuma wani irin riƙo za ka yi haƙoƙin nasa. Saboda an riga an gabatar maka da bayani shi akan kansa ya Allah ya shi, kuma a wajen Allah ma tabaraka ta'ala yaya yake, waye shi a wajen Allah. A lokacin da muka ji ya yake a wajen Allah, to kuma sai kowa ya laluba ya ga to kuma a ina zai ajiye shi, wani gurbi zai masa a tare da shi. To da haka yanzu muna cikin wannan sharar fage ne ta kitabu Shifa ɗin. Ba mu tsinduma a cikin bayanin ainihin ashifar ba, wato ainihin tsagwaron haƙoƙin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba mu riga mun tsallaka su ba. Muna a cikin shimfiɗa, muna a cikin sharar fage, a inda yake mana bayanin halaye da ɗabi'u da ayyuka da zantuka irin na Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. A yanzu muna cikin bayani akan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a abin da ya danganci ɗabi'a ta nauyin hankali, abin da ya danganci juriya, abin da ya danganci haƙuri. To akan waɗannan ɗabi'u waɗanda Alƙali ya yi share fage da su a wannan littafi mai albarka, muna tsakiya a cikin bayanin yaya manzon Allah yake a cikin nauyin hankali, ya yake a haƙuri, ya yake a juriya. To a wannan bayanan muke. Bismillah.
Allah ya kula da kai.
Saboda masu wanda suka wasu ana cikin juzu'i na 1 ne, a fasalun amma asulu furu'iha wa unsur yanabiha. To an shafi uku a ciki. Fasalun amma asulu furu'iha wa unsur yanabiha, an shafi uku a ciki.
Anya?
Na'am.
Fasalin da ka faɗa ba shi ba ne.
Al-hilmu wal afu. Al-hilmu wal
Ka yi baya da mu sosai, Malam Siddiq.
وعن أنس رضي الله عنه.
Ga alamar karan kai.
Zama gata.
Amin.
وعن أنس رضي الله عنه.
An ruwaito ga Sayyidina Anasu, Allah ya ƙara yadda gare shi, a wannan babi na irin nauyin hankali na ma'aikin Allah, irin juriya da haƙuri na shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. To ana tsakiyar ba misalai. Misali na gaba da za a ba mu shine wannan hadisi da aka rawaito shi ga Sayyidina Anasu, khadimin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda tun yana ƙaramin yaro mahaifiyarsa ta kawo shi ga Sayyidina Rasulullahi, ta danƙa shi, ta ba manzon Allah shi ya zama khadimi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم وعليه برد غليظ الحاشية.
Sayyidina Anas ya ce na kasance wata rana tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama, a halin sayyidina Rasulullahi ya yi yafe da wani gwado wanda yake mai kaushin gefe.
نعم. فجذبه أعرابي بردائه جذبة شديدة.
Suna tafe sai suka yi kacibus da wani balaraban ƙauye. Balaraban ƙauye yana ganin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kama wannan gwado da ma'aikin Allah yake yafa da shi, sai ya matse,
سبحان الله.
sai ya finciko.
حتى أثرت حاشية البرد في صفحة عاتقه.
Da balaraban ƙauyen nan ya finciko wannan gwado da ma'aikin Allah ya yafe da shi a wuyansa, sai da ya zama gefen wannan gwado ya yi shata, wato ya kuje ma'aikin Allah a wuyansa.
ثم قال.
Sannan kuma bai isa da wannan aika-aika ba, sai ya ƙara wata ta biyu kuma.
يا محمد أحمل لي على فقيري هذين من مال الله الذي عندك.
Ba fa mutum ne wanda aka yi masa laifi ba fa, ba laifin tsaye, babu na zaune fa, ɗan raraka ne, mabaraci ne ya zo roƙo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ku ga mabuɗin rarakar tasa, mabuɗin barar tasa shine ya fara ta da wannan aika-aika. Irin abu da ya tara an yafa na kamala, shiga ta kamala ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bincike daga jikin manzon Allah ɗin, inda sai da ya kuje ma'aikin Allah.
سبحان الله.
Bayan ya yi wannan kuma shine ya danƙar waɗannan baƙaƙen maganganu ya fuskantar da su ga ma'aikin Allah.
سبحان الله.
Ya zo da wasu raƙuma guda biyu sai yake nuna wa shugaba, sai ka ce wanda ya sa aiki, wai ga raƙumansa nan guda biyu a lafta masa daga dukiyar Allah.
الذي عندك.
Wacce wai take wajen manzon Allah.
فإنك لا تحمل لي من مالك ولا من مالي.
Wautar ba ta tsaya a nan ba, ya sake gaggaɓo wata, wai ai ba daga dukiyarsa zai lafta masa ba. Kai bai isa da wannan ba ma, abin ma har ya tsallaka ya ƙara mafi muni daga wannan, yake ma cewa ai dukiyar ma ba ta magabatan ma'aikin Allah.
فسكت النبي صلى الله عليه وسلم ثم قال.
Shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya shuru, sannan ma'aikin Allah ya ce,
المال مال الله وأنا عبده.
Ya ce ya balaraba ƙauye, ce dukiya kamar da ka faɗa ta Allah ce, dukiyar da take hannuna ta Allah ce, ni kuma bawan Allah ne.
ثم قال ويقال منك يا أعرابي ما فعلت بي.
Amma kuma sai ma'aikin Allah ya jona da cewa to amma kuma in ce ko za a yi ranko, za a yi kisasi, irin wannan ta'addanci da ka zo kai mun babu gaira babu dalili, babu laifin tsaye babu na zaune ka zo kai mun shi. Allah da ka ce dukiyarsa tana hannuna, Allah ya saukar da kisasi, ya ce wanda ya yi shishigi ya farwa wani ɗan uwansa ba da alhaki ba, Ubangiji ya bayar da dama wanda aka far wannan ya nemi haƙƙinsa, ya nemi ranko. Ya ce to ni kuma in ce ko sai na bi wannan haƙƙi nawa in nemi a ranko. Wannan gwada mai kaushi da nake yafa da shi ka fizge har ka kusan ji min ciwo, a nan ya tashi a wuyanka kai ma. In kama ko ne wani izini ya finciko shi daga wuyanka kai ma ka ji inda daɗi.
قال لا.
Sai balaraban ƙauye ya ce ya Rasulullah, ai ba za a yi haka ba.
نعم. قال لما؟
Ma'aikin Allah ya ce a saboda me?
قال لأنك لا تكافئ بالسيئة السيئة.
Ya ce ya Rasulullahi, kai da muka san halinka ba za a yi ma mummuna ka saka da mummuna ba. Wato kaga da kansa ya san mummuna ya zo yi. Ka ji abin da ya ce la tukafi bi sayyi'ati sayyi'ata, ai in an ma mummuna kai ba ka rama da mummuna, in aka yi ma mummuna ma kyakkyawa kake sakayya da ita.
نعم.
فضحك النبي صلى الله عليه وسلم.
Shugaba ya yi murmushi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
ثم
Amma wannan aika aika ta isa, wannan wauta ta isa, saboda an san ba za a yi masa mummuna ya rama.